Fim da muke shirin kallo dai sunansa Zarge, idan ba ku manta ba, kuma mun yi episode 1, 2, 3, yanzu muna episode 10 na wannan fim mai suna Zarge. Wannan fim ba mallakin mu ba ne ba, amfanin mu kawai shine mai sharhi akan shi domin mu fahimtar da mutane wata idea ko kuma wani abu da ke cikin fim ɗin wanda mutane ba su fahimta ba, duk da sun kalla kasancewa shi Hausa amma ba su fahimta ba. Su bari mu shiga cikin wannan sosai. Nan dai inda kuke gani a wannan gidan, Fatima ce ga can ta kawo abinci wa Umar.
Assalamu alaikum.
Kuma Hajiya ce mai gida kenan wacce take da shirin kashe Umar, kuma inda take ba da bayanai Fatima ta ji ina ganin ta canja kala abincin da za a bashi domin kada ya ci ya mutu. Wannan kuma kanin shi ne Haris, inda yake Ya taro shi tun daga bakin ƙofa suka zo.
Ya hanya? Amma dai ka samu gosulo a hanya.
So yanzu dai bari ku ji me ke faruwa a cikin wannan gida domin kada mu takura muku sosai.
A ko ɗaya ban taso da wuri ba.
Ya yi kyan kai.
Hajiya kenan
Ya jikin naki, Hajiya?
To, gashi nan muna ta fama.
wacce take cin karanta babbaka a cikin gida, wanda kwaɗayinta da son abin duniya ya sa take so ta kashe ɗan kishiyarta.
Amin ya Allah. Za ka ɗauko mishi abinci ya ci a nan. Na ga a gajiye yake.
A ba shi kawai.
Yanzu ka diba ka gani.
Bari in ƙarasa da
Shi kuma a haka yana kallonta a matsayin uwa, yana son tafiya da kowa domin bai da kowa in ba ita ba, mamashi ta rasu. Amma duk da haka Hajiya take
Ya san da dawa.
Yawwa, sannu.
masifar ƙinsa, take burin kashe shi ta raba shi da duniya. Wai fa ba don wani abu ba, saboda dukiyarsa da yake da ita. In na kula a nan, ku gane cewa Umar shi ke tafiyar da wannan gida. In aka ci aka sha a nan gidan, to shi ne, da abin da wani ya yi shi ne, kuma shi ne take mahasada. Kar ku manta, Hajiyan nan ce ta ba da umarni a je a kashe matar Umar. To amma duk da ban zo ba a zo ƙarshen fim ɗin ba, na sani ɗan ɗan Umar, ma'ana Umar Junior kenan, wanda ke hannun Fati take reno a gurin ƙanwar babanta.
Hajiya, idan kika kashe mafarkina, za ki fuskanci hukunci da baki taɓa zato ba. Zan mai da burinki mafarki da ba zai taɓa tabbata ba har abada.
So definitely shine zai taso su yi gwagwarmaya da ita. Duk da dai labarin kusan sanannen labari ne, mutane da yawa sun zo mana da shi.
Ko ni ina tsoron kaina.
Amma wannan ita sunanta Surayya, wacce ƙanwa ce a gurin Haris. Shi ma Haris da Surayya duk ƙannen Umar ne su, amma ba uwa ɗaya ba, ba uba ɗaya ba, uwa ɗaya ba. Su ɗan ubanci ne ke tsakaninsu. Hajiya ta yi wani kuskure, ta ɗauki sirrinta gaba ɗaya ta ba wa Surayya. Ba ta san cewa Surayya na son Umar ba. Idan har Surayya na cikin gidan nan, to Umar zai rayu, ba wanda ya isa ya kashe shi. Amma barin Surayya cikin gidan nan, confirm na san Haris zai iya kashe Umar. Duk da Haris ma tura su yake, baya so ya nuna musu cewa baya son abin da Hajiya take yi. Kasancewa shi baya aikin komai sai dai a bashi ya ci, a bashi ya kashe. Hakan ne sa baya so ya going against Hajiya, amma hasali baya son a kashe Umar. Surayya ma ba ta son a kashe Umar sakamakon ita burinta ta maye gurbin tsohuwar matarsa da aka kashe. Ga Fatima ita ma a gefe, ita tausayi ne yasa take wannan koke-koke, ba ta so a kashe Umar. Kada na cika ku da labari sosai a wannan episode, a wannan scene ɗin, ku kalli abin da ke faruwa.
Surayya, na zuba mun abincin nan ci. Rabona da abinci tun safe.
Hajiya, gaskiya ba na jin daɗin inda ganin yanayin Sanda na shigo.
Wato Hajiya ta ƙosa Umar ya ci abinci ya mutu. Ta zo gurin ta zauna don ta ga wani irin reaction zai yi.
Hajiya, ya kamata ki sani ke kaɗai ce nake gani a matsayin uwa kuma nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Da ta ga bai mutu ba, shi ne sai take so ta tabbatar da cewa aikin da ta sa Surayya ta zuba magani ta yi ko ba ta yi ba.
Idan wata cuta ta kama ki, ba zan iya yafe wa kaina. Rashin cin abinci babban illa ne, Hajiya.
Ta hanyar ba ta umarnin ta zuba mata abinci ta ci.
Ci abincin ka kawai, Umar.
Hakan na nufin idan har Surayya ta zuba ma Hajiya abinci, to ya tabbata ba ta zuba magani ba. Idan kuma har ba ta zuba ba, to ya tabbata ta zuba magani. Surayya na da wayo sosai.
A kullum idan na tuna Nafisa, sai ƙirjina
Sai ta yi mata alamar kamar ta zuba, amma ba ta zuba ba. A nan gurin Hajiya ba za ta ci abinci ba, za ta tashi ta tafi.
ya min zafi. Ban taɓa sanin cutar ulcer ba sai da aka gaya min rasuwar Nafisa.
Wai kuma a hakan jira take ta ji an ce Umar ya mutu. Jama'a, ku kalli wannan gidan ku gani me ke faruwa.
Ci abincin, Hajiya. Hajiya, sannu.
Sannu Hajiya. Sannu.
Surayya, ki abincin nan ti zan sha.
Hajiya, da kin ci koda kaɗan ne.
A'a Umar, bakina ne babu daɗi. Ku yi iyayenku ku gano wanda suka aikata wa Nafisa wannan ta'asa.
Insha Allah za ka masa.
Ya Allah. Umar, idan aka kama wanda ya wannan zalunci, kar ku sassauta mishi. Kada ku miƙa shi gurin hukuma. Ku ɗauki mataki nan take. Kada ku ce za ku tsaya bin ba'asi.
Hajiya, komai dole a bi doka.
Haka ne kam.
Na ma ƙoshi Hajiya.
Ɗan wannan abincin har ka ƙoshi? Ko da bai maka daɗi ba ne a sake dafa maka wani.
A Hajiya, ya wadatar, na ƙoshi ne kawai Hajiya.
Lallai matar nan ta ƙware a acting. Kuskurenta ɗaya kaɗai da ta yadda ta tsoma ne a cikin sirrin da ita kaɗai ya kamata a ce take mallake da shi a cikin zuciyarta. Ina ma za ki koyo wayo da dabara irin tawa?
A'a, a'a, a'a. Sannu. Subhanallah, sannu Umar, Ungo. Subhanallah, sannu. Ya Allah. Sorry. Sannu. Sannu. Sannu Umar. Ko sai mun je asibiti ne?
A shaƙewa ne kawai.
Hajiya, ni ce na gama, akwai abin da zan yi miki?
Ke kuma irin ɗabi'a ki kenan, baki iya gaisuwa ba ko?
Shaƙewa ne kawai Hajiya. Bari mu ci.
Sannu.
Hajiya, in tafi?
Ke, kin dame ni. Ki tafi mana, ko na hana ki ne? A'a. Wuce ki bani guri.
Da alama dai an ci abinci an watse, amma Umar bai mutu ba. Banda ƙwarewa da ya yi ta 'yan mintuna, ba abin da ya same shi. In fact, Surayya ma cewa take Umar dai ya ma ƙara lafiya, ba mutuwa ya yi ba. Hajiya haushin kowa take ji, hatta da Fatima da ta zo ta yi mata tsaye haushinta take ji. So ga wani gidan kuma inda shi Haris yana tsaye, Fatima ta fito. Ka sani cewa akwai soyayya tsakanin Fatima da Haris, amma dai daga ƙarshe ta koma tsana sakamakon yana tunanin cewa Fatima ta yi cikin shege.
Eh, me yake damun ki ne?
Yanzu bari ka ji me ke faruwa tsakanin shi da ita.
Jima wai ke? Wai ke me yake damun ki ne?
Ba komai.
Babu abin da ke damun ki kuma kina tafiya kina kuka, zaki ce babu abin da ke damun ki?
Na ce ma ba abin da ke damuna.
Ba komai. To ya kamata dai in za ku riƙa tunani, ku riƙa san irin tunanin da za ku riƙa yi. Kin ji ko? Ki riƙa tunani mai muhimmanci, kada mu je garin wata rana garin tunani mu ga kin ruga da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fatima! Ya kai haka? Me yalla bai ce fa?
Me yalla bai Umar ce, gashi kin damu da aiki baya.
Na shiga uku Anta Asabe. Ya zan yi?
Yau akwai sabon tashin hankali kenan a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dan Allah Anta Asabe ki taimake ni kada su shigo su gani.
Ki sauri ki ɗauki kula ki wanke ki zuba sabon miya, ni zan taya ki gyara gurin.
Na gode Anta Asabe. Na gode Anta Asabe da kika rufa min asiri. Allah ya saka miki da alkhairi.
Babu komai Fatima.
Shikenan, Allah ya kyauta gaba. Yanzu dai ki ƙoƙari ki gama aikin nan naki, ki je ki sallah, don bana son ga kina wasa da sallar ki. Ko kin yi sallar ne, Fatima?
Zan je in yi sallar ne, Anti Surayya ta shigo ta ce in je in wanke kwanukan da muka bari a baya. Da kin tafi, ni zan iya ƙarasa aikin, kin sha wahala da yawa.
A'a, bari dai mu karasa, ai mun kusa kammalawa.
A'a, ki bari, wallahi zan iya.
To na gode, Fatima. Amma ki sauri ki kammala, babu kyau wasa da sallah, ki je ki sallah.
Kin yi shiru, ina miki magana.
Kaina ne kawai yake yin ciwo.
Kanki yana ciwo? To mu je in kai ki asibiti mana.
Ba fa cewa ne ba ni da lafiya ba.
Shi ciwon kan ba rashin lafiya ba ne? Ana tambayar ki, ki faɗi me yake damun ki a taimaka miki a kai ki asibiti, kin tsaya kina wani zaki je ki kwanta.
Daga nan wajen bayan sun gama magana da Fatima, Haris ciki zai shiga ya je ya samu Hajiya tare da Surayya suna magana.
Taimaka miki za yi.
Wayon mara wayo kenan. Wato wani wayo Hajiya take yi na rashin wayo. Waɗannan yaran da take wannan sirrin a gabansu sun san ta, sun san komai,
Assalamu alaikum. Hajiya.
Wa alaikum salam.
kuma su ne maganinta.
Wai me aka yi Fatima ne na ganta a wasu na kuka?
Hasali ma ba za su taɓa bari
Ban sani ba, ubana.
ta yi nasara akan wannan plan ɗinta ba.
Surayya, tare da Allah ya sa Umar ya tafi ɓangaren shi.
So a yanzu dai gashi nan suna magana, ba mu san kuma wani plan ake ƙara yi ba.
Ban ji ba ban gani ba, a zo ana min wasu tambayoyi.
Do za a tura Surayya ta je gurin shi cikin daren nan ta gani shin ya mutu ko bai mutu ba.
Au. Hajiya, wai kina so ki ce mana plan ɗin ya tafi yadda aka tsara shi kenan?
Kai, wannan fim akwai abin dariya kuma akwai abin daɗi.
Kai dai gaba ɗaya ka dage ka zama mace.
Ku tsaya ku kalla duka, kar ku bari a baku labari.
Sai dai mu mai ta aikin, kai kuma ka yi zaman jiran labari ko?
Ke, idan baki fita daga sabgata ko zan zuba miki da haƙura fa, na dai gaya miki. Hajiya, wato yau dai akwai fati kenan a gidan nan.
Tun yanzu ya fara nuna alamar tafiya, da alama yau mun tashi cikin sa'a.
Amma Hajiya, yau fa Laraba.
Ranar da Bahaushe ya kira ta da ranar sa'a ba. Allah sarki Umar, sai wata rana. Idan ka isa, ka gaishe min da mahaifiyarka da Nafisa, ka ce ga amanar da ta bani nan na dawo mata da shi.
Amma Hajiya, ina tunanin mu bari sai zuwa anjima sannan sai in bi shi, a lokacin maganin ya shiga jikin shi sosai da sosai. Kin ga yana kallo na ina kallon shi, babu bakin neman taimako balle ya magana.
Amma ke yarinyar nan gaskiya na fuskanci ma baki da imani. Ke duk gidan nan ma na fuskanci ba wanda ya kai ki rashin imani.
Da kai tunanin salon muguntar mu iri ɗaya ne?
Ba zan hana ki ba kuma Surayya, ki dawo min da labari yadda ta kasance, ni kuma na tada da miki babbar kyauta.
Yawa Hajiya.
Ai shi kenan.
Come in.
Assalamu alaikum.
Lafiya, ina jinki.
Dama Hajiya ce ta ce in duba ko kana lafiya.
Surayya na shishshige ma Umar kuma hakan yana ɓata masa rai.
Duba ni kamar yaya?
Hasali ma zuwa ta ta duba ta gani me ke faruwa, shin ya mutu ko yana da rai?
Eh, ɗazu da ka shaƙe ni shine ta turo ni ta ce in duba ko kana lafiya.
Duk da dai ita ta san cewa bai mutu ba. Amma bisa umarnin Hajiya ta zo ta duba domin ita ma tana da gwamnatinta da take so ta cimmawa, amma dai ya kore ta kuma ya yi warning ɗinta kar ta ƙara zuwa.
Ke! Lafiya na ƙalau, kin ji ko? Za ki iya komawa ki ba su amsar da na baki.
Daga wannan gidan za ku ga cewa Fatima da ƙanwar mamanta suna zaune
In ma aiko ki in aka yi kenan.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka lafiya.
suna magana, ƙanwar babanta sorry, wanda ita Fatima abin yana ɗaure mata kai daga nan gurin sai wajen.
Ba waɗanda ba su da lafiya ke. Gaskiya yarinyar nan tana wuce iyakarta.
Umar da ya yi mata warning kar ta sake zuwa, hasali ma ya faɗa a ransa cewa tana wuce guri.
Dole ne ma in ɗau mataki a kai.
Amma dai shi baya so, bai kuma taɓa jin santa a ran shi ba. Da haka ba su soyayya yake ba, bai zai so ta ba, ba kuma santa yake ba, ita ce ta ke ta san shi, tana kiɗanta tana rawata.
A'a,
A nan wurin ne Fatima take zaune inda ƙanwar babanta take zuwa ta same ta.
a'a, ikon Allah.
Shi ne saboda ɗaure ma Fatima kai da abin ya yi take ta mamaki ya za a yi Hajiya ta yi haka.
Me ya faru, Fatima? Faruk ɗin bai tashi ba ne?
Wanda ita tana kallon Umar a matsayin ɗan
Na'am Gogo.
Me ya same ki kike wannan tagumin?
Hajiya babba wanda take kallon shi a matsayin babu kamar shi.
Kika zauna? Lafiya?
Kuma sannan a ce uwarsa tana ƙoƙarin kashe shi, abin da ke ba wa Fatima mamaki kenan.
Gogo, wace ce mahaifiyar Yaya Umar?
Ya sa take ta tambayoyi wanda kuma ƙanwar babanta ga tana a gefe ma'aikaciyar gidan ce, ita ke ma Umar
Wai me yasa kika yi min wannan tambayar? Me yasa kika yi min wannan tambayar?
Fara bani amsa tukunna.
aiki da matar Umar kafin ta rasu.
To ba ki da amsa a gurina.
So ta hana ta ta ringa bincike akan abin da babu ruwanta.
Ba ki da amsar wannan tambayar a gurina, Fatima.
So ku dai ji abin da suke faɗa a nan.
Kina nufin yanzu Gogo baki san wannan amsar ba?
Yo ai ko na sani babu ruwanki a cikin wannan amsar da babu ruwanki a ciki. Me yana ki a ciki? Me zai miki? Hmm? To wai idan kika sani, Riban me ya ki ci a kai?
Idan na sani babu riba da zan ci, amma zai ƙara ankarar da ni wani abu ne.
Abin da kike so ya ankarar da ke shine asalin abin da babu ruwanki a ciki. Ko ki isa ki canja tuwo suna ne? Fatima! Fatima!
Na'am goggo.
Ai in zaki shekara 1000, wallahi ba zan fasa gaya miki abin ki fita daga cikin abin da babu ruwanki a ciki ba. Kin kasa ji. Ina so in shaida miki kada ki ƙara zuwa min da magana da ta shafi mutanen gidan nan. Aiki kika zo ki aikin ki bakin ki alekun ki tafi.
Shikenan goggo, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin abin da kika ce.
Ai ba wai abin da nace ba. Abin da zai gyara rayuwarki shi zaki yi. Ni dai na san cewa ko nan gaba idan na mutu kika tuna waɗannan kalaman da nake miki, za ki san cewa ina gaya miki gaskiya.
Goggo, kin fara ko?
Ha, to wani irin na fara? Mutuwa ce ba za a yi ba? Ko zama zan yi?
Na sani, amma dai ba yanzu ba.
Ha, to sai yaushe? Shawara aka miki cewa ba zan tafi ba sai lokacin da kika shirya?
Sai kin aurar da Faruk tukunna.
To shi Farukun naki yana da wata matar da ta wuce ni? Ai ko mutuwa ne Faruku ya yi aure sai na zama masa fatalwa. In ta tsorata su shi da matar. Allah kuwa. To ɗauki abincin da ake ci ko? Oh, ikon Allah.
Yaya?
Ana miki magana kina wani haɗari, me ne wani ɓata sai ka ci wani tsohon ki ne ya mutu. Ah, ki mana bayani mana, me ne wani wannan?
Hajiya, in dai muddan ba mu tsara yadda za mu kashe shi ba, to wallahi asirinmu zai iya tonuwa, kuma za a iya hukunta mu. Muddin ka je ka ba da labari ƙarya akan Yaya Umar.
Kamar yaya?
Hajiya, wallahi Yaya Umar ya fi mu lafiya a duk yanda na gansa.
Wai ki dalla, me haka ne? Me haka, wani irin wasa ne wannan? Idan kika sa ta samu matsala a zuciyarta ba.
Wai ni da kai abokan wasa ne da zaka kira magana ta da wasa, ko kuma ka ga wasa a ƙwayan idanuwa na? To bari in faɗa maka, Yaya Umar yana nan da ransa, in kuma ka ƙaryata ka je ka duba da kanka.
In dai har aka zuba masa guba bai mutu ba, to gaskiya Hajiya, ba za mu iya kashe wannan yaron ba. Ta yaya? Ta yaya za a zuba wa Umar guba a abinci kuma ya ci bai mutu ba? To idan har hakan ta tabbata gaskiya ne, to gaskiya yana mai tabbatar miki Hajiya da Umar yana cikin wata ƙungiya ko ta shan jini ko kuma yana da wani boka da yake kula da lafiyarsa.
In ji uban waye ya gaya maka haka? Wallahi in dai ina raye sai Umar ya bar duniyan nan. Ba zan taɓa barin Umar ya zama barazana a rayuwata a duniyan nan ba. Na kawar da wacce ta fi shi taurin rai ma, ballantana shi ɗan tatsitsin jariri haihuwar jiya jiya. Bokansa na banza, tsafinsa ba zai taɓa dakatar da ni da abin da na niyya ba. Ba na jin tsoron duk wani abin da yake ɗauke da shi a jikin shi.
Amma Hajiya, kuna da tabbacin an zuba masa guban nan?
Da hannuna na zuba mai guba. Ba wani na ba ya zuba mai ba. Ban san me yasa in muna gaba kana neman dawo da mu baya ba.
Au. Ke kina tunanin cewar ya haka wai kun ci gaba gaba kuke akan abin da kuke yi? To ai tun da na taso na same ku a tsaye har yanzu ba ku motsa daga inda kuke a tsaye ba. Barantana har a sakaran wata rana za ku iya yin gaba. To, kin ga dai hakan ya tabbatar mana dai Umar ya fi ƙarfin kowa a cikin gidan nan.
A wannan gidan kuma abokin Umar ne ke zaune inda matarsa ta kawo masa abinci. Ƙarshe ma suke fira suke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi Umar da kuma gidansu. Ku tsaya ku kalla abin mamaki, ina ma zai burge ku domin
Sannu da aiki.
Kai zan ce wa sannu da aiki.
soyayya ce zalla a nan wajen.
Kai da dawo daga tafiyan ma ba za ka huta ba?
Au, na manta. Ni na shiga kicin na dafa abinci na kawo maki.
Ta yaushe ka je ta hanyar kicin?
Oh, shi yasa na ce miki sannu da aiki. Kin ga ki amsa kawai a wuce wurin.
Kai kuma sai in ce maka sannu da cin abinci ko?
A'a, ni ki za ki ce min dai sanar da nemo abincin da ake dafawa a gida. Allah zancen Nafisa. Cikin jikinta shine sila. Umar ya ɗora son duniya akan abin da yake cikinta. Yanzu haka a cikin tashin hankali yake kwana yake tashi. Akan lalle sai an gano wanda ya kisan nan. Kin san yana yawan ƙyale ta a lokacin da take raye. Hakan ya ƙara taimakawa wajen tashin hankalinsa.
Ta yaya za a shiga gidan su Umar a raina musu hankali? Wannan kisan kamar a ɗauka bindiga ne a zungure ka. Ka tabbatar da bindigar ce, kuma a kashe ka da ita, kuma ka kasa kare kanka tun farko.
A tunanina, Umar bai da abokin faɗa. Ta yaya za a aikata wannan abu?
Kana da tabbaci a cikin gidansu babu wanda zai saka a aikata masa haka? Kada ka manta fa, Nafisa ta fita da cikin gida ba tare da kowa ya sani ba. Kuma duk da irin tarin masu gadi da suke cikin gidan su ma ba su ga fitarta ba?
A ina wannan gidan? Ta yaya za a yi wannan tunanin ya shiga ƙwaƙwalwanki? A yadda take kare Umar Hajiya, ko ɗanta na cikinta ba ta kare shi. Kuma yadda ta damu da shi, ko su Haris ba ta damu da su haka ba.
Abin da nake nufi dole akwai wani abu a ɓoye. Idan aka zauna aka lissafa komai za a gane cewa akwai haɗin baki a wannan al'amarin. Kuma zai iya kasancewa daga cikin gida aka yi wannan abun.
Hajiya dai kai tsaye za mu kira ta mahaifiyar Umar. Shi kuma Haris kin ga yanayinsa yadda yake. Kin san da yadda yake son Nafisa. Na sha zuwa in ga ya karɓi abinci a wurinta. Kin san yadda Nafisa take, tana girmama kowa. Sannan abin hannunta ma bai rufe mata ido ba.
Haka ne, ita kuma wannan Surayyar fa.
Wato ban kullum ko mata tunanin ku wuri ɗaya ke. A kan Surayya kike magana? Duk da ba wani shiri da ita nake ba, ba na tunanin Surayya za ta aikata haka. Ki duba ki ga kisan wulaƙancin da aka yi ma Nafisa ba. An tabbatar mana da cewa ta sha wahala. Jikinta ta ciwoka kuma harbinta aka yi fa. Na fi zargin abokan hulɗarmu na kasuwanci za su yi masa haka. Tabbas za su yi haka. Saboda da yawansu ba sa son shi. A ganin su ci gaban da kamfanin Umar ke samu, yawancin kamfanoni ba sa samu, shi sa suka tsane shi.
Wato ko ina fa akwai mahassada. Allah ya hana abu, amma wannan abun shi ke burge mutane, shi suke so. Ƙarshe a zo duniyar a banza, a koma a banza.
Hassada da ƙyashi ita take ci a wannan duniyar namu mai tare da ɗimbin abin mamaki.
Allah ya sa mu dace. In ɗauko maka ne?
Eh, sai ki ɗauko mana ki ƙarasa ladanki.
Ok sa.
A nan gidan da za mu zo, Umar ne da mahaifinsa suke tattaunawa, ma'ana fira tsakanin uba da ɗansa.
Dama dai ba komai ba ne, na kira ka ne saboda mu ɗan tattauna akan wannan.
Inda Hajiya za ta zo, ƙarshe abin da zai fara a nan zai bata mamaki sosai.
Alaikum.
Da haka ku saurara ku ga abin da zai faru.
Ni fa na ce na ga mutum ya wulga. Kamar wulgawa Umar, ashe kai ne.
Eh, ni ne Hajiya, barka da sa.
Yauwa, barka dai Umar.
A'a Hajiya, kada ki zauna.
Me yasa?
Don muna tattaunawa ne da shi.
Me za ka tattauna da ɗa? Za ka iya cire uwarsa a ciki.
Hajiya, ki haƙuri, ki fita.
Shi kenan. In kun gama sai in dawo.
Ah, wannan fayil ɗin ka aje a wurinka. Na maganan kwangilan Alhaji Aminu ne. Sai mu duba mai yiwuwa kai ne za ka jagoranci tawagar a ƙarƙashin kamfaninka. Amma kuma za mu jira barista sai ya kawo sauran takardun.
Mu duba.
Eh, hakan ma ya yi Abba, amma sai dai bana so na kasance bana gari a lokacin da za a buƙace su. Ƙila bana nan.
Kuma idan baka nan ne ma sai to shi Zayyad sai ya jagoranci tawagar. Amma kuma insha Allah za a bari ka dawo. Sai maganan Alhaji Inuwa, ka samu haɗuwa da shi?
Ban same shi ba. Da na tura Zayad ma ya je mai magana, amma sai yake ta bada uzuri. Yana min akwai rashin gaskiya a tare da shi.
Shi yasa na haɗa ka da shi. Saboda ya daɗe yana mana, yana yaƙan mu a ƙarƙashin ƙasa. Ban an kara ba sai da ya mana mummunan illa.
Daga kanka ne ba zai ƙara yunƙurin cutar da kowa ba. Zayad zai ji da shi.
A'a Umar, kar ka ce mishi komai. Ka bar shi, duniya ma ya ishe shi.
Abba, irin waɗannan mutanen idan aka ci gaba da ƙyale su, su suke jawo matsaloli a wannan ƙasar. Shirin da kai shekara da shekaru shi ya ba shi dama da yake yin duk abin da yake so. Ka bari a ɗan taɓa shi ko da kaɗan ne don ya san ana kallonsa.
Umar, Allah ya maka albarka. Kai kaɗai ne kake kwantar min da hankali. Kana mun biyayya yadda ya kamata. Duk wani abin da na saka. Insha Allah za ka ci gaba da ganin nasarori a cikin rayuwanka. Allah ya ma albarka.
Amin Abba.
Mahaifiyarka tana da sassanyen zuciya da hankali kamar ka.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Ai Hajjiya ta maye gurbinta.
Ba wanda zai taɓa maye gurbinta a zuciyata. Saboda ko a gaskiya a koyaushe na aje mata gurbinta a zuciyata har sai na je na tadda ita.
Yau na manta, Abba, ɗazu Alhaji Sale ya kira ni. Yake min magana akan wurin nan da suke so su siyar. So ina so idan na shiga ofis zan kira shi dai sai in ji yadda za a yi.
Wani wuri? Ɗazun fa na haɗu da shi bai min magana ba.
Hajiya, me yake damun ki haka?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ah, Hajjaju, lafiya da ganku a tsaitsaye? Me ya faru?
Wai ni Alhaji zai kora akan yana magana da Umar.
Ban gane ya kore ki ba kamar yaya?
A nan kuma Hajiya ce tare da abokan aikinta ma'ana Surayya da Haris, inda suke mai da magana akan abin da ya faru tsakanin Hajiya da mijinta baban su Umar.
Wai akan zan yi magana da Umar. Ya dubi tsabar idona. Ban yi masa kwarjini ba. Bai ga girma na bai kore ni.
Inda ya kore ta take ikirarin cewa babu wanda ya sai hana ta magana da mijinta saboda me haushi bisa haushi haushi ne.
Ya kore ki? Kika ce Hajiya. To akan me zai kore ki? To Hajiya, idan har zuciyarki za ta jure cin mutuncin nan, ni gaskiya ta ba za ta iya juriya ba.
Ya ku ga me ke faruwa.
Ni ba zan iya jure wannan cin mutuncin. Saboda ni kawai zan je wajen nasu. Zan je wajen nasu in tarwatsa su, ko me zai faru ma sai dai ya faru. Haba.
Me yasa ba ka yin komai a cikin tunani da lissafi ne? Ba da yau zai shiga ofis ɗin ba? Ka ƙyale shi. Alhaji Saminu zai ji da komai.
Amma Hajiya, koran ki fa kika ce yayi. Ai bai kamata Abba ya miki hakan a gaban Yaya Umar. Wannan sai ya jawo ya raina ki.
Ke Surayya, shi kanshi Alhajin mai da kaina nake kaman wawu ya sa karya. Ina tsoron ranar da zan yaye rufin kwanon da ke ɗakinsa. In ba wa ruwan damuna dama ya wanke min shi yadda zan iya tunawa da shi. Daga ƙarshe in kore shi.
Daga nan babu magana yi masa sallah kenan.
Ana yin sallah ne idan aka ga gawan mamaci. Idan ya kasance ba gawa, me za a sallata? Sai dai a kalli gabas a yi sallah, babu gawa.
Yanzu dai a ƙyale su kenan. Tunda ni na zama wawa. Ina zuba masu idanu kawai sai dai su shiga suna rufe ƙofa. Kai, Hajiya.
Gaskiya ba hakan ba zan yi, ba zan iya sakiya ba gaskiya, ba zai yiwu ba, Hajjaju.
Ai ka daɗe da zamantowa wawan Haris, da a ce ka zama yaron da nake so, da hakan bata faru ba. A ce idan zaka tambayi kuɗi, ka yi tarara gefe kenan, sai ka ce tsohon makaɗin da aka kore shi a gidan rawa.
Hajiya, har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Da ce Haris zai iya daurewa ya zama ɗa na ƙwarai, da za mu samu yadda muke so.
Ok, yanzu ni ba na ƙwarai ba ne? Ni yanzu ba na ƙwarai ba ne? To idan kuwa duk abin da nake a cikin gidan nan ban zama na ƙwarai ba, to ba zan taɓa zama na ƙwarai ba. Tunda duk abin da nake yi ban taɓa burge ku ba.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Idan ba ya kasance wawa ba, uban waye ya isa ya kore ni a gidan mijina? Waye ya isa ya rufe ƙofa da ɗan wani a gefe? Ina cusa kunnuwa.
Hajiya, ki dinga yi wa Haris addu'a gaskiya.
Addu'ar uban me zan masa? Ko kin ga hauka a tsakiyar kansa ne? Wani lokacin ma bai fi ki hankali ba?
Allah ya baki haƙuri.
Da ta mutu sai kika ba da sadakan nawa?
Eh. Eh. Yanzu na shigo office. Ok, babu matsala. Ba za mu sallama shi hakan nan ba. Idan muka yi haka to tamkar faɗuwa ce. Zan shiga meeting ƙarfe 11, ba za ka same ni ba sai after 2 haka. It's okay. Yawwa. Yes.
To, Umar ya zo ya sami Maryam inda yake tambayan ta ya maganan file bayan sun ta je ta same shi, wanda da ƙarshe za ta ce masa file ɗin nan ya ɓace, wanda hakan ya jawo tashin hankali sosai. Amma dai gani ga ido ya fi ba da labari, so ku tsaya ku kalla da idon ku ku gani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kwanakin nan me yasa kike makara a wajen zuwa ofis? Duk sanda na kira sai a ce wai baki zo.
Mama ta ce ba ta da lafiya.
Wa kika gaya?
Na gaya Oga Saminu.
Ina files ɗin da na ce Sani ya kawo miki?
Suna ofis.
Je ki kawo.
Hajjaji ikon Allah.
Idan labarinka ba mai ƙwari ba ne, za ka iya adana kiranka.
Hajiya uwar Umaru.
A nan dai murna ce ke komawa ciki inda Hajiya suke waya da Saminu.
Yau raina ɓace yake, ba na son
wanda yake babban ma'aikaci ne a ofis ɗin Umar, wanda shi ne kaman me ake ce Sakatare ne ko dai babba ne a cikin kamfani.
Hajiya, yanzu dai ga fayil a gabana.
Alhamdulillah.
Inda yake mata magana cewa nema shi ne ya sace shi.
Zan aika a karɓo min yanzu gudun samun matsala.
So matsalar kawai shi ne
Ai da kaina zan kawo fayil saboda mu gama tattauna maganganunmu.
signing a ciki ba, inda take tambayar shi ya kawo Ya aiko da shi, za ta zo ta karɓa, ya ce a'a, zai zo ya kawo da kanshi.
Ka buɗe fayil ɗin? Ka tabbatar Umar ya sa hannu?
Sun gano cewa ba a yi signing ba, inda murna take komawa ciki.
Hajiya.
Bara ku gani.
Ai kin fi ni gaskiya.
An samu matsala ko?
Wallahi ba a sa hannu ba.
Alhaji Saminu, ka sake dawo da mu baya. Duk yadda zan yi, sai na jawo maka matsala Umar. Ba za ka taɓa samun kwangilan nan ba. Sai na jawo maka masifa. Muddin ka saka hannu da samun kwangilan nan, wallahi sai ka yi prison. Muddin ka saka hannu a fayil ɗin nan.
Don Allah baka ga fayil ɗin da ka bani ba? Fayil ɗin da ka bani na aje shi a nan kuma ban gan shi ba.
Kai, fayil ɗin ne ya ɓata? Gaskiya Maryam baki da hankali. Kin san fayil ɗin menene kuwa?
Don Allah Sani ka taimaka min.
Lokacin da na baki fayil ɗin nan sai da na gargaɗe ki. Wai shin taya ma za ki sakaci da fayil ɗin nan har ya ɓata?
Kira na aka yi a gida mama ba ta da lafiya. To ina sauri zan tafi shine na manta ban tafi da shi ba.
Kuma kin duba ko ina baki gan shi ba ana?
Na shiga uku. Don Allah Sani ka taimaka min.
Ba ke kaɗai kika shiga uku ba Maryam. Kuma mun shiga uku.
Hakan da kuka yi yayi daidai. Yanzu mu ma za mu saka hannu akan fayil ɗin. Eh, sai mu turo muku. Eh, exactly. Eh, ina zuwa, I'll call you back. Me haka? Me yasa kika zo kika tsaya min haka? Ina fayil ɗin yake?
Inda na ajiye ne na duba ban gan shi ba.
Me?
Hankalinki ɗaya kuwa? Ina fayil ɗin yake? Maryam! Ina kika aje fayil ɗin? Kinga, ki je ki nemo fayil ɗin duk inda yake kafin ki ga ɓacin raina. Fayil ɗin da mu kaɗai yake jira mu saka hannu? Shi ne za ki zo ki ce min baki gani ba?
Kake kuskura ki haka. Kar ki wasa da fayil ɗin nan, Maryam.
Bari ne maza maza na ɓoye wannan fayil ɗin. Ko ba komai. Maryam, tun da ta hana ni yin rawar gaban hantsi, wallahi in Allah ya da a dalilin wannan sai ta shiga matsala. Dan definitely na san ko ba su muke amfani yanzu ba, ni na san matsalolin da za su ja miki nan gaba. Ci. Maryam Sambo, waye baki izini ki shigo ofis ina without permission?
I'm sorry, sir.
Idan da kin same ni ina wani abun fa.
Sorry, sir. File na ajiye a ofis ɗina ban gani ba shine na zo nan.
Oh, ki zo ki duba shine kika zo wajen ɓarawan kamfanin ko?
A'a.
To mene ne?
Sorry, sir.
Get out of my office. Wallahi sai na yi magani ki.
A nan kuma Fatima ce ta fito daga cikin ɗakinta take tafiya zuwa wani ɗaki. Abinda ban fahimta ba shine shin ɗakin Haris ta tafi ko ina ta tafi. Amma dai ga Umar nan ya biyo ta a baya yana kallon ina za ta. Kai, a wannan fim akwai cakwakiya. Abinda nake so da ku masu kallo, da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani sabon sharhi akan fina-finai. Sannan kar ku damu, kar ku manta ku je YouTube channel ɗin na Mira B House. Za ku ga wannan fim ɗin ku kalla sannan ku danna mata subscribe saboda buƙatar ku kalli fim ɗin idan an sake shi, ba wai sharhinsa ba, sharhi daban fim daban. So kuma wannan sharhi muna yin shi ne don mu ƙara wa fim ɗaukaka, mu ƙara masa mabiya da kuma mu ƙara samun ɗan abin da ba a rasa ba.